Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta yi gyaran murya kana ta soma faɗin, in gaya muku ɗazu fita na siyo kayan miya. Na je inda muke siyowa ya ce min babu komai a wajensa sai gobe zai je sari. Na tsallaka ɗayan wajen na siya a wajensa har ya gama haɗa min komai. Saura na bashi kuɗi kamar an ce min ɗaga kanki. Ai kuwa ina ɗago kaina idanuna suka sauka akan kyakkyawar fuskarsa mai cike da haiba, cikar kamala da kuma kwarjini. Wayyo Allah, kai ɗin ya haɗu over and over. Ina gaya muku, sai dai har na baro wajen ban ji ya ce komai ba. Na so jin muryar shi wallahi. Saurin katse ta ne da wani tsaki mai dogon zangon da na saka ba tare da ta ƙare zancen nata ba. Mai ban haushi a gare ni. Tsam na miƙe kan ƙafafuna ina mai faɗin, aikin banza. Daman duk akan namiji ne kika zaunar da mu haka? To wallahi Allah ya isa lokacina da kika sanya na ɓata wajen sauraron ki. Dariya duk su biyun suka sanya kafin Nawwara ta ce, wallahi dan baki gan shi ba ne. Na tabbatar ke ma sai ya burge ki. Kafin na yi magana Nazifa ta yi saurin amshe zancen da faɗin, kar ki ce min ya fi Mr. Saif haɗuwa. Wuce nan wallahi ya fi shi nesa ba kusa ba. Duk yadda zan siffanta miki shi to sai na rage. Wani abun komai nashi cif cif. A ƙwaƙwale na ce Allah ya sawwaƙe wallahi. Wai ni me namiji zai burge ni? Tab lalle. Kin kaɗu da aiki. Ai ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa ba. Namiji ya bar mini taban da ba zai taɓa gogewa ba a cikin tarihin rayuwata. Ya bar mini ciwon da kullum nake jin sa sabo a cikin zuciyata. Ya bar mini darasin da haddasa ba zai taɓa gogewa daga cikin kwanyata ba. Shiru na saboda ƙwallar da suka ciko mini kurmin idaniya. Duk suka miƙe suna tambaya ta lafiya kuwa? Ban tanka musu ba na bar wajen na kwanta abina na basa. Ba su haƙura ba suka ci gaba da mai tambaya sai dai bata sauya zani ba. Nan ma shiru ne musu ala dole suka haƙura suka bar ni. Daren ranar sam ban iya rintsawa ba sai faman juyi nake yi kan katifar. Idanuna a bushe ƙas. Raina yana wani irin tafasar da ban san dalilin faruwar hakan a gare ni ba. Wayata na ɗauka da niyyar kiran yayan Majid na ga har ƙarfe 11. Na san yanzu ya riga ya kwanta. In dai ba wani dalili mai ƙarfi ba ne ya tsayar da shi. Garin da gaske ba zan iya baccin ba ya sa ni tashi na je na ɗauro alwala na zo na tada sallah raka'a biyu. Na sallame na rasa abin da zan yi domin sam na gaza yin addu'ar ma. Ban ankara ba na ji ɗumin hawaye suna bin kuncina tare da zarcewa izuwa tudun wuyana. Kalaman Nawara suna dawo mini cikin kwanyata tiryan-tiryan, wai in na gan shi dole ya burge ni. Kyakkyawar ajiyar numfashi na sauke, bana jin akwai wani namijin da zai yi mini kyan gani a bisa idaniyata, balle har zuciyata ta gamsu da shi. Na ji wai ya burge ni bayan Malam Yusuf da na so da dukkan gaskiya, irin son da ban taɓa yi wa kowa ba. Da shi na fara soyayya kuma daga kan shi na gama, na kuma rufe wannan babin a cikin rayuwata. Babu wanda zan iya so a yanzu domin ko soyayyar da na yi a baya bata amfane ni da komai ba sai ma cutar da zuciyar da bata san komai ba da ta yi. Sai bayan asubahi na samu bacci ɓarawo ya ɗauke ni, kasancewar lecture ɗin ƙarfe 10 muke da shi ya sanya su Nawwara ba su ma tashe ni ba. Sai 10 saura na tashi ina kamo sunan mahaliccina cikin bakina, lokacin su Nawwara har sun gama komai. Wanka kawai ne na shirya muka ci abinci muka fita. A hanya Nawwara take bani haƙuri wai ko maganar da ta yi min jiya ne ya ɓata mini rai har ya sanya hawaye na zuba. Na nuna mata ba haka ba ne, kawai na tuna da wani abun ne. Awa ɗaya za mu yi a lecture ɗin muna fitowa. Muka shiga na ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1, daga haka muka tsaya group ɗinmu na assignment da aka ce a raba kafin muka wuce hostel. Muka wuce hostel dan iya lecture ɗin da muke da shi a ranar kenan. Haka na ƙarar da wani ranar kamar wacce aka zare wa laka a jiki. Su Nawwara sai tambaya suke yi amma na nuna musu babu komai. Ganin hankalinsu ya soma tashi ya sanya ni kore dukkan damuwar raina. Ko don su da suka kasance masu son farin ciki na.
Da yamma muka yi wanki ga baki ɗayanmu don mun tara kayan wanki sosai. Sanda muka gama Magrib ta kawo kai. Wanka muka yi muka ci abinci, sannan muka fito za mu je area class domin mu yi karatu. Turus na yi ganin manyan motocin da suke fake a ƙofar hostel ɗin. Ga 'yan mata tsaye a jikinsu. Mamaki ya gama bayyana a kan fuskata, don ni kam tun da na zo ban taɓa fita a irin wannan lokacin ba. Shi yasa ban san wainar da ake toyawa ba. Gab Nazifa ta riƙo hannuna saboda rawar da ilahirin jikina ya ɗauka muka bar wajen. Cikin sauri kamar za mu kife kan fuskokinmu. Hostel muka koma don motocin da suke wajen ba za su ratsu ba. Muna isa ɗakin na zube kan gwiwoyina ina mai da numfashi kamar wacce ta yi gudun fanfalaƙin ceton rai. Muryata har ta fara rawa na ce, ni fa ban gane ba. Waɗancan motocin da 'yan matan fa? Nawwara ta saki ajiyar zuciya kafin ta ce, duk wacce kika gani ɗalibar makarantar nan ce, kuma mazauna cikin hostel ɗin nan. Waɗannan masu motocin kuma da kike gani cikinsu, gabaki ɗaya babu ƙaramin mutum. Wakilan manyan 'yan siyasa ne da suke aikowa a ɗauki ɗalibai. Ana kai musu har inda suke suna ruɗar su da maƙudan kuɗi. A irin haka yara da yawa suke faɗawa cikin halaka. Wasu su lalace har su rasa mutuncinsu da suka baro gidan iyayensu da shi. Wasu kuma su faɗa harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da in ba su yi sa'a ba daga ƙarshe su rasa hankalinsu gaba ɗaya. Wasu kuma su ɗauki juna biyu, wasu kuma su haɗu da cuta mai karya garkuwar jiki. Daga haka ta tsagaita kafin ta ɗaura da duk 'yan matan da kika gani a waje su ma da kuɗi aka yaudare su. Don yawansu rashin wadatar zuci ne ke kai su ga afkawa tafkin nadama da kuma cizon ɗan yatsa daga ƙarshe. Wasu iyayensu ba su da ƙarfin samar musu da komai na buƙatar makarantar ma, da ƙyar aka turo su. Hakan yakan sanya su biye wa mugayen ƙawayen da za su kwaɗaita musu wannan hanyar. Iyayensu suna can gida suna alfahari da su, amma su nan sun yi fatali da wannan yardar tasun da aka yi. Take dukkan jikina ya ɗauki nazari tamkar ana jona mini wutar lantarki a jikina. Haƙorana suka datse harshena, ƙwalla tana ɓulɓulowa daga idanuna. Maganar nan ta Umma Salma suka ziyartar ƙwaƙwalwata tare da yi mini amsa kuwa cikin masarrafar jina. Babu shiri na rintse idanuna tare da matse hannuna waje guda. Tabbas mafi yawan zancen nata suna kan gwadaben gaskiya. Tun da gashi ya zo, yanzu idanuna sun gane min komai a zahirance. Yadda Bahaushe yake cewa gani ya kori ji, yau hakan ya kasance a gare ni. Lamo na zauna a wajen, ƙwaƙƙwaran motsi ya gagare ni balle yunƙuri tashi a kan ƙafata da ke yi mini rawa. Ina daga zaune. Jin an dafo kafaɗata ta baya ya sa ni cire kaina tare da yin ƙarfin halin watsawa Nazifa idanuna. Ita ma idanunta tab da kwantattun hawaye ta miƙa mini hannu na riƙe. Na tashi daga durƙushewar da na yi na zauna a kan katifarta. Kafin ta yi ƙarfin halin furta, ke kuma Nawwara, ina kika san duk wannan zancen? Sai da ta numfasa kafin ta ce, na ji sa a wajen yayata domin ita ma ta yi makarantar nan. Yanzu shekarar ta 1 da rasuwa, kuma ita ma ta tsinci kanta cikin irin wannan halin na biye-biyen maza. A sanadiyyar zaman hostel da hakan ya zamto sanadiyyar rayuwarta gaba ɗaya. Idanuna a waje na furta, duk da hakan kuma shine ke ma aka turo ki makarantar, Nawwara? Wasu siraran hawaye da suka fara ziraro mata ta sharce su tare da zuƙe majinar kukan da ta zo mata. Kana ta soma faɗin, mu biyar ne a wajen mahaifiyarmu. Duk su ukun sun rasu, mu biyu kaɗai muka yi saura. Sai kuma 'ya'yan uba da muke da su guda 11. Mahaifiyarmu victim ce ta auren wuri, kuma kamar da yawa daga cikin 'ya'ya mata ita ma tana da burin yin karatu. Karatun zamani, sai dai hakan bai samu ba a gare ta. Da haka ta ɗora buri a kanmu don ganin mun yi karatu, duk da kuwa abbanmu ya nuna cewar ba zai iya ɗaukar nauyin karatunmu duka ba. Ita kaɗai take faɗi tashi wajen ganin mun yi, kasancewar Anty Mami babba a ɗakinmu ya sanya Umma ta siyar da filinta na gado. Ta biya mata kuɗin zana jarabawa, har cikin ikon Allah ta samu admission a wannan jami'ar. Umma ita ke ta faɗi tashi a kan karatunta.
Babu shiri ta tsagaita ba don ta gama ba sai don saboda wani kuka mai matuƙar sauti da ya kuɓuce mata. Cikinmu babu mai lallashin wani domin duk mu ɗin ma kukan muke taya ta. Tun kafin ta dire zuwa ƙarshen labarin nata, sai da ta yi kuka sosai kafin ta ɗaura da faɗin, duk muna can muna murnar kasancewarta a wannan jami'ar. Ko da Umma za ta rasa zanin ɗaurawa, ba ta taɓa kuskurewa biya wa Anty Mami dukkanin ɗawainiyar makarantarta da za ta taso ba. Babu ko sisin Abba har suka shiga 200 level. Karɓar kuɗin da take yi wajen Umma da sunan za ta yi amfani da su a makaranta ya ƙaru. Duk da hakan ko Umma ba ta taɓa kawo komai cikin ranta ba. Burinta bai wuce inganta rayuwar Anty Mami da karatun da ita ta rasa ba. Ba mu sani ba ashe ba ma zama take yi a cikin makarantar ba, balle har ta ɗauki karatun da ya kawo ta. Duk kuɗin da take karɓa wajen Umma yawo suke zuwa gari-gari da ƙawayenta da sunan shaƙatawa. Wai a hakan ne za su samu mijin da hannunsa yake cuɗar bayansa idan suna zuwa irin wajajen nan suna ɗaukar hoto, suna watsawa a social media. Ba zan taɓa mance wata rana da ta zamto mana baƙar rana ba. Ta haddasa wa Ummanmu bugun zuciya da tunda ta yanki jiki ta faɗi ba ta ƙara tashi a kan ƙafafunta ba sakamakon cutar ɓarin jikin da ta samu. Abba bai yi la'akari da tsawon shekarun da suka ɗiba tare ba, da daɗi babu daɗi ba. Ba ta taɓa gujarsa ba, ya yanke alaƙar auren da ke tsakaninsu a kan idonmu. Wani maƙwabcinmu ya tabbatar mana da cewar ya ga Anty Mami a manhajar TikTok. Tana rawa da karkaɗa sassan jikinta cikin shigar banza, tamkar ba musulma ba balle har ai tunanin cewar daga tushen Malam Bahaushe ta fito. Sanda ya zo mana da zancen sam ba mu amince ba sai da ya nuna mana ita cikin wayarsa nan ma ba mu gamsu ba. Fahimtar hakan ya sanya shi ba mu shawarar mu kai mata ziyarar bazata a makarantar. Mu tabbatar ko tana cikin makarantar ko kuma yawon sheƙe ayarta take yi. Shawarar da ya ba mu muka bi. Kwana 2 a tsakani muka shirya muka nufi makarantar tare da wani ƙanin Umma. Sai da muka iso muka kira ta waya muka sanar da ita zuwan namu akan ta fito ta same mu. Nan ta soma yi mana kame-kame akan ta fita kasuwa siyayya, muka ce mata ba gaggawa muke yi ba don ita muka zo, don haka za mu jira. Daga haka ta kashe wayarta ma gabaki ɗaya ko mun kira ba ma samu. Wata ƙawarta ɗaya tal da muka san su tare tun a makarantar sakandare muka nema, domin ita ma ta samu gurbi a jami'ar. Da farko ta so ɓoye mana sai da Umma ta haɗa ta da girman wanda ranta yake hannunsa akan ta sanar da mu halin da Anty Mamin take ciki. Ganin hawayen da ke fita daga idaniyar Umma ya sanya faɗa mana komai, ta kuma ƙara da cewar yanzu haka ma ba ta cikin garin nan, sun yi tafiya da sabbin ƙawayen da ta yi da kuma samarinsu. Izuwa yanzu sautin kukanta ya daɗu sosai fiye da da, kamar yadda mu ma namu sautukan ya zarce misali. Kuka muke yi bilhaƙi da dukkan gaskiyarmu, cikinmu babu mai ba wa wani haƙuri balle lallashi. Sai ni ce na yi ƙarfin halin tashi na isa ga Nawwara da take kuka tamkar za ta shiɗe. Numfashinta yana wani irin fusga da matuƙar ƙarfin da ya wuce munzali. Na kwantar da kanta a bisa cinyata ina bubbuga bayanta a hankali cikin sigar lallashi. Ganin hakan ya sanya Nazifa ma tasowa ta kwantar da kanta a kan kafaɗuna. Kukan muka ci gaba da shi tamkar waɗanda aka aikowa da saƙon mutuwar dukkan iyayensu biyu, uwa da uba. Ya isa haka, ku tashi mu sallar isha'i, gashi ma sai kira ake yi. Da ƙyar nake fusgar numfashina da yake garke mana a ƙirji nake furta maganar cikin sarƙafewar harshe tare da ɗago su daga jikina. Sai da na je na saka mana ruwa a buta na yo alwala sannan su ma suka fita suka yo. Muka yi sallah ba mu tashi daga kan sallaya ba Nazifa da idonta ya yi ƙulu-ƙulu tsabar kukan da ta yi. Duk da kuwa ba ta da hasken fata amma wajen ya yi ɗan ja. Haka ta ce, sanar da ni yanda kuka iske Anty Mami don wallahi zuciyata bugawa take yi da ƙarfi da ƙarfi kamar za ta ɓalle allon ƙirjina. Ta faso fata da namanta ta bayyano waje. Tsoro da fargaba sannu a hankali yana ƙara mamaye cikinta. Wani irin wawan ajiyar zuciya Nawwara ta sauke tare da lumshe idanunta. Ta buɗe su a hankali cikin muryarta da ta fara dusashewa take cewar, daga cikin jami'ar asibiti muka wuce da Umma domin ta yanki jiki ta faɗi.
Ko da ƙaninta ya sanar da Abba, rantsuwa ya da cewar ƙafarsa ba za ta taka cikin asibitin ba, ko da kuwa ranta ne ya yi bankwana da gangar jikinta. Tunda tun farko ita ta dage akan dole sai Anty Mamin ta yi boko, har da sayar da kadarorinta. Don haka yanzu ga sakamakon da ta fara girba tun kafin a je ko'ina. Kwanan Umma ɗaya a asibitin muka koma garinmu saboda rashin kuɗin da za mu biya asibitin. Muka koma yi mata na gargajiya. Kwanan mu 5 da komawa, amma har lokacin wayar Anty Mami baya shiga. A wunin na shidan ƙawar nan tata ta kira ta, ta shaida mana da cewar wai sun yi hatsari a hanyar shiga Abuja daga Kaduna. Mun shiga cikin tashin hankalin ainun da bana fata ko da maƙiyina ne ya faɗa cikin irin wannan halin. Haka aka kawo mana Anty Mami tamkar gawa, kuɗin da za a nema mata lafiya ma ya gagare mu. Yayin da Abba ya ce ba za ta shiga cikin gidan shi ba, don shi 'ya'yansa bai haifi karuwa ba. Sai gidan su Umman mu aka kai ta, ƙanin Umma ya sayar da mashin ɗin awarsa aka kai shi asibiti. Aka tabbatar mana da ta samu karaya 5, biyu a hannunta, uku a ƙafarta. Babban tashin hankalin shi ne tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Mun yi kuka iya kuka har muka rasa hawayen tsiyayarwa. Mun sha gori da ba'ar mutane da waɗanda suke yi wa Umma zunɗe. Ga kuma saki ukun da Abba ya danƙara mata a jere reras. Kwanakin Anty Mami 10 a gida ta amsa kiran mahaliccinta, ko sallar jana'izar ta Abba bai halatta ba. Domin ya ce ya riga da ya cire ta daga cikin jerin 'ya'yan da Allah ya mallaka masa a duniya. Tun lokacin da ta shiga jami'a daman ya san dole irin wannan ranar za ta zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.